Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau darasinmu na biyu shine insha Allahu yanda mutum zai dakatar da tallace-tallace daga cikin wayarsa. So da yawa za ku ga mutum yana buɗe datarsa sai a dinga turo masa wasu tallace-tallace waɗanda baya buƙata. Application da yawa kana buɗe data su dinga harbo ma da irin wani abubuwan, ko kuma su dinga nuna ma cewa ka je ka yi updating ɗinsu. To da sauran wasu abubuwa makamantansu. Shi wannan tallace-tallace ɗin yana sa mutum ya sake dinga sha masa data. Za mu nuna ta yanda ake suna shan data ɗin insha Allah. Sannan kuma za mu nuna muku yanda ake yi suke dakatar da yanda ake ana dakatar da wannan tallace-tallacen. Saboda wani za ka ga wata tallar ma ba ta da amfani kwata-kwata, ba ta da amfani. To da yawa za ka ga wasu application ɗin suna irin wannan abubuwan. To amma insha Allah a wannan darasin ne za mu nuna muku yanda za ka dakatar da duk wani application ko duk wani tallace-tallace da yake zuwa akan wayarka wanda baka so. Insha Allah daga yanzu ku biyo mu a cikin wannan bidiyo daga farkon sa har ƙarshe. Kafin nan, waɗanda suke sabon zuwa ne a cikin wannan channel ɗin, to su yi haƙuri, su daure, su danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Ba don komai ba, saboda ta wannan hanyar ne idan mun ɗora sabon bidiyo zai dinga zuwa har cikin wayoyinsu, kuma za su dinga jin alert ɗin cewa ga bidiyo fa ya zo. Sannan kuma wannan ɗin tana tabbatar muku da cewa da izinin Allah za mu dinga kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwar gaske kamar yadda muka ambata a shirinmu na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ku biyo mu.
Yawa, insha Allah kamar yadda na yi muku bayani cewa za ka iya dakatar da tallace-tallacen da ake yi maka a kan wayarka. Sannan wani lokacin za ka ga suna sha maka data ma kai baka sani ba. Sannan kuma wani lokacin za ka ga kai tsaye kana buɗewa sai ka shiga ko bisa kuskure ko wani abu makamancin haka, sai ka shiga ka buɗe wani shafi wanda kaga zai sa ya zama an sha maka data. Ko kana cikin browser sai ka dinga ganin tallace-tallace suna shigo ma ta sama, misali kamar ko kana Facebook sai kana ta janyewa irin kamar hakan nan, kana ta janyewa sama, kana ta sharewa kamar yadda Facebook ai WhatsApp za ka ga yana irin wannan. In kana cikin chatting da wani abu ko kana duba wani abu akan wayarka, idan kana duba wani abu akan wayarka sai ka ga kamar ita data ɗin, sai ka ga kamar abubuwa dai suna shigo maka haka kawai sakamakon data ka tana buɗe. To insha Allah wannan bayanin namu zai nuna yadda za ka dakatar da wannan abubuwan su daina shigowa. Matuƙar kana amfani da wayarka, to baka buƙatar wani application ko ma wani meye dai ya shigo maka bagatatan kawai ya shigo ma kan waya. Akwai yadda za ka yi ka dakatar da shi. Abu na farko, kamar yadda na yi bayani yanzu ba za ka yi amfani da data ba. A yanzu wannan bayanin da za mu yi ba sai kana da data ba, kai tsaye ne a cikin wayarka ne za ka shiga ka dakatar. Na farko sai ka nemi setting ɗin wayarka kamar yadda ni ga nawa setting ɗin yake, sai ka shiga kan setting ɗin. Idan ka shiga kan setting, idan kuka duba nan gaba ɗaya zai iya zama wata wayar ba kala haka take ba. To amma kuma dai ni da yake wannan nake amfani da ita, ita zan nuna muku. To amma duk wayar da ka shiga ma za ka ga irin wannan. Ga nan apps and the notification. To wannan shi za ka shiga. In kuka duba ga wannan ba network ɗin wannan ba, ba wannan connected ɗin ba. Wannan na ukun shi za ka shiga in a wayarka irin haka take nuna. In ma ba haka ba ne, to dai za ka duba kuma za ka ga irin haka ne. Sai ka shiga kan gurin kamar haka. Kamar yadda kuka gani nan shine application ne da yawa na cikin wayata gaba ɗaya, ga su nan guda 136. To kai ka san wani irin application ne yake sha maka data. Kai ka san wannan application ɗin. Wani irin application ne, wani irin application ne kai ka san shi, ko kuma wanne application ne yake kawo maka tallace-tallace, tunda ai suna rubuta sunan app ɗin ko sunan wani abu dai, su suna rubuta masu talla. To misali ga wannan see all, Sai ka shiga kamar haka. To wannan see all shine za ka shiga ka zaɓi duk wani application naka wanda yake baka matsala a nan. Shine za ka shiga ka zaɓi duk wani application naka da yake baka matsala, sai ka je ka dakatar da wannan tallace-tallace. Yanzu misali ga wannan mai misali, bara mu lalumi kamar wani application guda ɗaya wanda suke turo mana irin wannan tallace-tallacen. Misali ga wannan application ɗin, wannan mai ƴar jar alama ɗin, kun gan shi? Misali sai ka shiga kamar kansa. To yanzu kun ga wannan, idan na buɗe data za su iya su turo min da tallace-tallace. To kuma ina so in dakatar kai tsaye. In kana so ka dakatar, ga wani waje nan da aka rubuta notifications, sai ka shiga kan gurin kamar haka. To sai ka danna wannan inda aka sa show ɗin wannan, sai ka danna wannan 'yar koriya alama ta daga dama, sai ka taɓa ta kamar haka. Kun ga na kulle ko? To wannan kullewar da ne, ba yanda za a yi su turo mun wata talla a cikin wannan application ɗin ta zo kan wayata. Kun ga yanzu na rufe wannan. Sannan haka za ka idan yi reverse kamar haka, sai ka lalumi duk wani application ɗin da kake ganin suna iya maka irin wannan abubuwa ɗin. Yanzu misali mu ɗauki wannan ma, wannan na uku ɗin wannan, sai ka shige shi, na biyu ƙasa kenan. Yau to idan ka shiga kamar haka, sai ka zo ga inda aka rubuta notification dai kamar wancan, sai ka ƙara shiga. Za ku ga gashi nan a nan, misali a nan ƙasa notification, za ku ga on ɗin wannan gashi nan a buɗe. To sai ka shiga kan gurin, ka zo ka shiga wannan show ɗin, wannan wurin, sai ka shiga sai ka rufe shi kamar haka. To ka rufe duk wata tallar da ta shigo ma akan wayarka. Da haka insha Allahu muna fatan wannan darasin ya burge ku shi ma sosan gaske. Don haka insha Allahu duk wanda darasin ya burge shi, da Allah muna roƙonsa da Allah da ya yi mana ƙoƙari ya mana sharing ɗinsa don wasu ma su amfana. Saboda garanti gaskiya wasu wannan abin yana suna da matsalarsa sosai, na sani. A ku ɗan yi haƙuri, kira na aka yi ne. Yauwa, to saboda na san akwai irin wannan matsalolin. Don haka abin da ya kamata mutum ya yi kawai, insha Allahu ya amfani da wannan, insha Allahu zai dakatar da duk wasu tallace-tallace. Muna fatan Allah ta'ala ya taimake mu. Kuma da Allah duk wanda ya ji daɗi kamar yadda muka faɗa da ya ɗan yi sharing zuwa ga abokansa da wasu chatting da yake yi, zai fa'ida sosan gaske. Mun gode sosai. Kuma abin da muke so dai har ilau, wanda bai yi subscribe ba, da Allah ya ɗan daure danna wannan jar alama ɗin. Insha Allah mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.